Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Sunana Salisu Umar Salinga, shugaban Salinga Development Foundation. To, kamar yadda aka sani, ana cikin wani yanayi na tsadar rayuwa. Al'umma da dama za ka ga sun fita, mutum da safe zai fita bai san ma inda za shi ba, saboda bai san inda zai tunkara ba domin ya je ya nemo ma iyalin shi abin da za su ci. To, ganin haka ne ya sa Salinga Development Foundation muka ƙirƙiro da waƴansu abubuwa na sauƙaƙa ma rayuwa. Duk da an sani, waƴanda suka san foundation ɗinmu shekarun baya sun sani mukan yi aiki ne na taimakon al'umma kuma kyauta muke yi da sauransu. To amma yanzu abubuwan zai wuyan gaske idan muka ce za mu yi kyauta ɗin, za mu fara amma ba za mu iya kaiwa ƙarshe ba. To ganin haka ya sa muka ce bari mu siyo kayan abinci wanda al'umma suka fi mu'amala da shi, irin shinkafa, masara da ainihin makamantansu. To amma yanzu dai mun fara siyo shinkafa ne a Salinga Development Foundation, sai muka karyar da ainihin farashin, muna siyarwa akan 1,000, amma ga kowane members ɗinmu da suke ainihin Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. So mun fara da jihar Kaduna, kamar yadda kuke gani, mun siyo abincin ne, to amma sai muka yi shawara muka ce to bari mu duba mu gani, mafi ƙaranci za a iya siyar ma kowane member ɗinmu loka uku akan 3,000. Sannan idan mutum yana iyali haka mai ɗan yawa, to sai mu siyar mishi da loka biyar akan 5,000 na shinkafa kenan. To amma sai muka ƙara da ainihin taliya da man gyaɗa da siga da ganyen shayi da dai abun da ba a rasawa daidai gwargwado wanda mutum zai ɗan yi amfani da shi na kwana 2 ya san cewa ya ɗan samu sauƙi. To da wannan muke kira ga al'umma, kuma kuna iya yin wannan, musamman ma waƴansu, kai ma za ka iya siyo kayayyakin nan, in ba za ka iya ba da kyauta ba to ka ɗan rage farashin mana haka yanda al'umma da dama za su ɗan samu su samu ainihin sauƙi kamar yadda mu ma muke yi a nan. Da fata members ɗinmu na sauran jihohi za ku yi haƙuri kafin mu kawo kanku. Yanzu dai mun fara da jihar Kaduna, muka gama za mu leƙa Taraba, haka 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 dai da ainihin makamantansu. Don kowane jiha muna da shugaban Salinga Development Foundation, wato coordinator na wannan jiha ɗin, wanda yake coordinator ɗin mutanenmu. Saboda haka muna kira ga al'umma a yi haƙuri. An san duk wani abu da ya zo daga Allah ya zo, kuma an ce in mun ga mai kyau daga Allah ne, mun ga kuma mara kyau daga hannayenmu da makamantansu. Mu yi ƙoƙari mu yawaita aikata alkhairi da kuma yawan istighfari da ainihin sauransu. Muna ma al'umma fatan alkhairi a ko'ina suke da kuma members ɗinmu da suke ko'ina a Najeriya cewa kar ku ga mun fara a Kaduna ku ce kufa, kuma za mu zo kanku in Allah ya so ya yarda. Fata Allah shi taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Idan ta kawo sai mu
Yawwa, shikenan. Yawwa. Malam Isa.
Ina sarki ba ai bake.
To, kin karɓi kayanki?
Na karɓa, na gode.
To.
Ina godiya ga Salinga Development Foundation.
To, alhamdulillah. To, aje a ci lafiya.
Allah ƙara ɗaukaka.
To, aje a ci lafiya. Allah ya taimaka. Madalla, mun gode.